Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkanmu da wannan lokaci a cikin cigaban karatun littafin mai suna Huƙubar Kishiyata na marubuciya Ummi Yusuf, wanda yake zuwa muku a cikin wannan channel tamu mai suna Maman Hanif TV, wanda ni Maman Hanif nake karanto muku. Kuka take kamar ranta zai fita, wai yau ita ina za ta yi wa haka. Duk abin da ta mata a baya bata gani ba. Cak kukan nata ya tsaya kamar ɗaukewar ruwa sakamakon abin da idonta ya gano mata. Faiza da Shamsiya ta gani a bayan motar sojoji, fuska ta a kumbure. Bata san lokacin da ta juya kan motar ba ta fara bin sa a baya har zuwa jaji. Za ta shiga wasu manyan sojoji masu kama da samuda suka dakatar da ita. Roƙonsu ta fara yi kansu ya haƙuri su bar ta wuce, ƙannenta ta gani an shiga da su ciki. Ɗayan ya ce, "Wayannan ne ƙannenki?" Amsa ce tana ƙara kusanto su. Tsawa suka daka mata kanta tsaya inda take. Duk baya suka yi suna toshe hanci tare da mata kallon kyama. Ɗaya daga cikinsu ne ce wa wata cidin ma ta je ta kirawo ogansu. Wani ƙaramin ɗaki ya shiga ya ɗauki waya irin line line ɗin na ya yi kira. Bayan sun gama magana ya fito ya ce, "Joseph, an ce a rakota." Mata ta shiga ta ce, mota ta shiga ta ce shi ma ya shigo su tafi. Kallon banza fara aika mata sannan ya ce, "Ban shirya mutuwa ba. Jiyan da kike wari kamar mushe, in na shiga motar ki suna na murgaye." Bata ce ƙala ba ta fara jan motar ta, a hankali take bin bayan shi har zuwa wata area mai ban tsoro. Wajen tsit, baka jin motsin komai sai wani ƙaton soja mai manyan idanu ga su jajir da su kamar barkono da suka gani a wajen, da alamu shi yake tsaron wajen. Tambayar Joseph yayi ya ce, "Daga ina?" Nan Joseph ya mishi bayanin komai. Ido ya tsira mata da wani lokaci sannan ya ce, "Ƙannenki ne? Idan Allah ku yi haƙuri ku sake su," ta ce tana mai zub da hawaye. Girgiza kai ya ce, "Kin san me suka yi ne ke cewa a sake su?" Da sauri ta girgiza kai don gaba ɗaya ta gama tsurewa ganin wasu ɗika-ɗikan sojoji sun zo wajen da manyan bindigogi a hannunsu. Ya ce, "To an kama su ne a gidan oga kuma a cikin ɗakin oga tare da matarsa suna yin iskanci. Wannan shine abin da suka yi," ya ce yana zaro mata manyan idanuwan shi. Jiki na karkarwa ta fara ba su haƙuri. Ta ce, "Wallahi ban san suna aikata irin wannan mummunar ɗabi'a ba. Don Allah ku rufa min asiri ku bar ni in tafi." Ya ce, "To ki bar nan maza maza kafin oga ya zo ya ganki," ya ce mata cikin tsawa. Da gudu ta faɗa motar ta ta fita daga barak ɗin tana kuka cikin baƙin ciki na ba yanda za ta yi ta fitar da su daga wannan bala'in, ko da yake su suka jefa kansu a ciki. To ya aka suna cikin irin mutanen nan amma ba ta taɓa sani ba. Sai yanzu idon ta yake hasko mata yayin da suke rayuwar su biyu kamar wasu masoya. Ta ɗauka zallan shakuwa ce, ashe su abin da suke aikatawa kenan. Da haka ta ƙaraso gidan cikin tashin hankali. Addu'a take Allah ya sa ba kowa a falo. Cikin sa'a kuwa babu kowa ta samu falon sai TV da take aiki ita kaɗai. Ba bata lokaci ta faɗa ɓangaren ta tare da murzaki. Zama ta yi dirshan a ƙasa ta rushe da kukan nadama. Wai yau su duniya ta juya baya haka. Daga ita har ƙannenta suna cikin hukumar rayuwa. Hukumar da suka jefa wasu a ciki yau gashi suna cikin wadda tafi ƙarfin tunaninsu. Ga wacce suke wulakantawa a baya yau ga ta cikin kwanciyar hankali. Dama haka duniya take. Har ƙarfe 2 tana zaune a wajen ta kasa tashi. Dama ba damuwa ta yi da sallah ba, amma yau ganin azabar rayuwa ya sa ta yi sallah azahar. Komawa ta ta zauna kuma a lokacin ne ta tuna ashe bata ci komai ba tun safe. Tunanin ya za ta yi ta fita ta samu abin da za ta ci take. Can ta tuna ashe tana ajiye kayan ti a cikin ɗaki. Jiki na rawa ta nufi durowa ta buɗe ta ga kayan ti suna nan har da su snacks. Bata damu da ta nemi ruwan zafi ba, ban ɗaki ta shiga ta taro ruwa a kwaf. Ta zo ta haɗa ti ta sha da snack ta ƙoshi. Gado ta hau ta kwanta tana tarihin rayuwarta. Ta daɗe a kwance sannan ta tayi ta ɗauki wayarta ta kira lambar Salis. Sai da ya kusan tsinkewa ya ɗaga ya ce, "Ya ne baby na?" "Ba lafiya Salis, ina cikin wani yanayi na tashin hankali. Ga rashin lafiya ta sa ni gaba." Ta ce murya tana rawa, alamun za ta yi kuka. "Subhanallah baby na, me ya faru? Me ke damun ki?" Salis ya tambaya cikin tashin hankali. Sai da ta face hanci sannan ta ce, "Labari ne mai tsawo ne.
Amma ina buƙatar kuɗaɗe na na wajenka saboda in samu damar fita a ƙasar waje neman lafiyata. Cike da tashin hankali ya ce, abin har ya kai haka baby na, kada ki damu, gobe mu haɗu a hotel sai in zo miki da su ko? Wani sanyi ta ji ya ratsa ta jin ya riƙe mata alƙawari. Ta ce, na gode Salis, ina matuƙar son ka. Shi ma ta ina son ki mai Latifa, tare da katse wayar. Tana kwance a ɓangaren ta ta ji Alamin ya zo yana ƙwanƙwasa, amma tebur da shi kamar ba ta ji ba. Shi ma bai damu bai juya ya koma ɓangaren Amira. Dama Amira ce ta takura mishi lalle sai ya zo ya duba lafiyarta. Duk abin da Latifa ta mata bata riƙe ta a zuciya ba, illa damuwa da ta yi. Gari na wayewa ta yi sammakon ficewa da ya gidan. Ta tafi hotel inda suka yi alƙawari da Salis kan zai kawo mata kuɗi. A nan ta yi odar kayan breakfast, ta zauna har zuwa ƙarfe 9 sannan ta yi mishi waya. Shi kuma ya tabbatar mata da ba matsala yana nan zuwa. Kamar minti 30 sai gashi nan ya shigo jaye da wata katuwar trolley da wata madaidaiciyar jaka a kafaɗa. Tana ganin shi ta miƙe cike da murna don ta tare shi. Warin da ya ji ya tare shi shi ya hana shi shigowa, ya tsaya a bakin ƙofa yana yartsina fuska. Ganin haka ya sa ita ma Tetrus ta tsaya ba tare da ta karasa wajen shi ba. Kaga babban dalilin da yasa nake neman kuɗi na kenan Salis. Ta faɗa haka tana duban shi tare da maraicewa. Ta ci gaba da cewa, ban yi zaton kai ma kana cikin masu guduna ba, saboda kai kaɗai ne burina a rayuwata. Ya ce, no, kar ki ce haka Latifa. Ya faɗa hakan yana mai ƙarasowa ciki. Sannan ya ci gaba, ke ma kin san ba zan taɓa gudun ki ba ko yaya kike, sai ma in ƙara tausaya miki. Sauke jakunkunan da ya zo da su ya tare da zuge zip ɗinsu duka. Dollars ne taɓa cikin babbar trolley, sai ƙaramar kuma dubu dubu ne a ciki. Dago kai yana murmushi ya ce, ga dukiyar ki nan na dawo miki da su kamar yadda kika bani amana. Durƙushewa ta yi a wajen tana hawaye ta ce, da za a samu irin ka a duniyan nan, da duniya bata lalace haka ba. Dan riƙon amana ya yi ƙaranci a wannan zamanin. Ban san da wani baki zan gode maka ba Salis, sai dai in ce Allah ya bar mu tare. Insha Allah in na samu lafiya na dawo zan baka ragowar. Murmushi ya ce, karki damu baby, burina kawai shine ki samu lafiya. Ya ce, mu shiga ciki, kin san na yi missing ɗinki sosai. Cikin murmushi ta ciki yana binta a baya, ta hau kan gado ta kwanta. Oh my God, ya ce yana dafa goshin shi sannan ya ci gaba. Na manta ban rufe ƙofa ba. Bari in rufe in dawo kuma na zo miki da surprise. Sai dai ina so ki rufe idonki har sai na ce ki buɗe sannan za ki buɗe. Kin ji baby na? Cikin zumuɗi ta saka tafin hannayenta ta rufe fuskarta. Tana ji ya fita zuwa falo har ya rufe ƙofar. Ya dawo ya tarar har yanzu fuskarta a rufe take. Baby na, buɗe idonki, ya ce cikin murya irin ta masoya. A hankali ta buɗe idonta tana murmushi. A zabure ta miƙe tana nuna su da yatsa. Bakinta yana motsi amma sautin ya ƙi fitowa saboda kiɗima. Salisu ne ya ƙara rungumo Aina'u suna mata dariya. Ya ce, haba baby na, me na kiɗimewa haka? Wannan shine surprise ɗin farko. Saura na biyun. Kukan kura ta yi ta yau kansu da gudu. Tun kamun ta ƙaraso Salisu ya sa mata kafa ta faɗi. Kamo ta suka yi suka fito falo da ita. Salisu ya zaunar da ita akan kujera. Aina'u ta buɗe jakarta ta zaro da igiya ta bashi. Karɓa ya tare da ɗaure ta a jikin kujera. Hannu ya sa aljihun wandon shi ya fito da gam ya manne mata baki da shi. Durƙusa ya daidai fuskar ta yana murmushi. Ya ce, ni bawanki ne da zaki ce kin bani ajiyar irin wannan kuɗin kuma ki ce in dawo miki da su, har da wai sai kin dawo zaki bani rabona? Gaskiya kin raina mun wayo. Ke da baki kare amanan mijinki ba har kike zaton wani zai kare miki amana? Kin yi kuskure babba Latifa, saboda tunda muke da ke ban taɓa son ki ba ko da na sakan ɗaya. Kalle ni sosai, ya ce yana nuna mata a cikin idonsa. Sannan kuma kina kore min buƙatata. Amma ina nadamar kowane sakan da na ɓata tare da ke, ya ƙarasa yana huci. Dariya Aina'u ta sheke da ita har da riƙe ciki ta ce, ka san me? Wani ta bawa cek ɗinta akan in cire kuɗi da ƙiƙiya kawai. Saboda duk zaman da muka yi da ke Latifa ban taɓa son ki da alkhairi ba. Wajen boka da shawarwari da nake taimaka miki da su, Salis ne yake tilasta min in yi don mu cimma burinmu.
But Latifa, na tsane ki. Ta yi kaki ta tofa mata a fuska. Rintsa idonta ta yi da ƙarfi saboda wani raɗaɗi da take ji a ƙasan zuciyarta. Me za ta yi? Me za ta iya yi musu balle ta ji sauƙi a cikin ranta? Babu shine amsar da ta ba kanta saboda ta san sun gama cutar ta a rayuwa kuma ga ta a ɗaure. Saukar lafiyayyen mari ta ji shi ya dawo da ita da hayyacinta. Salis ta gani yana nuna ta da yatsa, ya ce, "Ni za ki raina hankali, ina magana kina ji na?" Ƙaramar jakar ya ja gaban ta ya ce, "Ga rabon ki nan, sweetheart. Sai dai nake ganin kamar ɗaukan zai zo miki da matsala. Bari na kira wanda zai taya ki ɗauka, kin san ba na son in ga kina wahala." Wayar da ya ɗauka ya fara shafawa yana neman wanda zai kira. Yana zuwa kan sunan da yake nema, yake ce da muguwar dariya tare da nuna mata sikirin ɗin wayar. Sunan da ta gani ne ya ƙara jefa ta cikin tashin hankali. Kai ta fara girgiza mishi tana hawaye. Shafa gefen fuskar ta yana murmushi ya ce, "Haba baby na, kar ki ɗaga hankalinki. Kawai wani na kira shi ne ya zo ya miki dakon kuɗinki." Tana gani ya danna kiran lambar. Fiske-fiske ta fara yi ko za ta iya kunce ɗaurin da ya mata, amma ko motsin kirki ta kasa. Alamin yana riƙe da Amira da take kwara amai kamar ranta zai fita. Sannan yake ta jero mata a lokaci ɗaya kuma yana ta masifa shi, "Dama sai da na hana ki zuwa ɗakin nan, amma kika nace sai kin je kin kai mata breakfast. Ita yarinya ce da sai an kai mata? Gashi nan kin ja a kanki aman dole. Wannan warin jikinta da ɗakin nata zai iya kisa. Kin yi sa'a da kika tsaya a aman ma." Amira dai tana jin shi bata ce komai ba saboda aman ya ci ƙarfinta. Da ƙyar ta samu ya tsaya ta kuskure bakinta tare da wanke fuskarta ta dawo kan kujera ta zauna tana mai da numfashi. Shi ma zaman ya kusa da ita yana mata sannu. Ringing ɗin wayar shi da ya ji ya sa ya tashi zuwa kan center table inda ya ajiye wayoyin shi. Sunan Latifa da ya gani yana yawo kan sikirin ɗin wayar shine ya sa ya ji kamar kar ya ɗauki wayar, saboda yanzu babu wanda ya tsana kamar ita. Ga sabon al'adar da ta samu na fita da shiga a duk lokacin da ta ga dama ba tare da izini ba. Sai da kiran ya kusan tsinkewa sannan ya daure ya ɗaga wayar. Maimakon ya ji muryarta sai ya ji muryar wani namiji ya ce, "Alhaji Al'amin Mudansir, mijin Latifa ko?" Da ƙyar ya buɗe baki ya amsa da "Ini ne, me ya kawo wayar matata hannunka?" Dariya yake ce da shi sai da ya mai isarsa sannan ya ce, "Matarka ko matarmu?" Tsawa Alamin ya daka mishi wanda ya ja hankalin Amira gare shi. Ya ce, "Ba na son zancen banza. Waye kai?" Salis ya ce, "Easy mana, ka bar wannan hargagin da kake yi. Yanzu za ka ce baka san ni ba, sau nawa kake zuwa ka same ni a gidanka? Ko da yake raina maka hankali take ta ce maka wai ɗan uwanta ne. Ga files da kake saka hannu ana kawo mun. No need in maka wani explanation tunda ka san wannan wayar matarka ce. Yanzu haka tana Prince Hotel, ɗaki na 35. Wannan ɗakin matarka tana riƙe da shi fiye da shekara 15. Za ka iya zuwa ka gani da kanka saboda ka tabbatar da abin da na faɗa maka. In ka ƙi kuma ka yi zamanka. Maybe za ka yi mamakin dalilin da yasa nake faɗa maka haka ko? To ta gama yi min amfani shi yasa." Yana gama faɗan abin da ya niya ya katse wayar yana kallon Latifa. Fuskar shi ɗauke da murmushi. Ya ce, "Mijinki yana nan zuwa ya ɗauke ki. Mu za mu tafi sai wata rana." Juya ya wajen Aina'u ya ce, "Miƙo min abun mu yi mata surprise na uku." To masu sauraro, a nan za mu dakata sai lokaci na gaba insha Allahu don jin wani irin surprise ne na uku, sai ku tara a gaba. Ni ce taku kamar kullum Maman Hanim nake cewa a yi saurare lafiya.